A labarin namu sanar ku da cewa shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani, ya gana a yau da sahe a fadarsa wato da wata muhimmiyar tawaga wato ta ƙasar Chadi ƙarƙashin jagorancin Dr. Muhammad Ahmad Alhabi, wato ministan ƙasa kuma sakatare janar na fadar shugaban ƙasa, wanda ke ɗauke da wani saƙo na musamman daga shugaban ƙasar ta Chadi, Muhammad Idris Deby Itno, shugaban ƙasa wato ta Chadi. Kuma wannan ganawa an yi ta a gaban wato Kanal Ibro Amadu, wato babban hafsan hafsan sojojin ƙasarmu, wato da kuma shugaban wato a fadar shugaban, wato babban hafsan soja a fadar shugaban wato CNSP shugaban ƙasa, da kuma Dr. Sumana Bubakar, darakta na fadar ta shugaban ƙasa wato ta CNSP, da kuma Malam Muhammad Mustapha Barke Bako, wato minista mai kula da sha'anin man fetur na ƙasarmu, da kuma darakta janar na wato mai kula da albarkatun mai na ƙasarmu. Wato a fitowarsu da ganawar sun bayyana wa 'yan jarida cewa sun kawo saƙo ne na musamman daga shugaban ƙasar Chadi ga shugaban ƙasar jamhuriyar Niger, wato Janar da Brigade Abdulrahman Tchiani. A ranar jiya kuma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani wato ya gana a fadar tasa da wata tawaga ta wato majalisar matasan ƙasa. A fito su da gun ganawar sun wa abokan aikinmu bayani abin da ya kawo su.
Da farko dai mun gode sosai, za mu ce zauren majalisar shawara ta matasa na ƙasa gaba ɗaya sun zo wajen shugaban ƙasa, sun tattauna bisa kan duka kudurruka wanda suka rubuta na aikan da za su yi a bisa kan wanga jagoranci nasu. Bayan haka nan kuma sun zo da wasu bukatoci, mun zo da wasu bukatoci na matasa na ƙasa gaba ɗaya. To dangance da wannan ne muka samu muka tattauna da shugaban ƙasa, shugaban majalisa ta CNSP gaba ɗaya, muka tattauna bisa kan wannan kudurorin. Kuma gaskiya muna iya cewa bakin gwargwado alhamdulillahi mun samu bayanai sosai, wasu kuma mun samu an aza musu hanyoyi da dama wanda muke iya bi wanda za mu cimma wannan gurukan namu, musamman in muka diba abin da shahi zancen kiwo da abin da shahi zancen noma, tunda kwanaki lokacin da aka sake ga majalisar mun tafi hajjin muka zo muka diba muka gani, muka tattauna tare da matasa, muka lura cewa ya kamata a ce kowa ya kama noma, kowa ya kama kiwo, domin mu samu mu ce mun samu yi noma bakin gwargwadon da muke iya ciyar da ƙasar mu ba tare da wasu tsangwame tsangwame ba da ake mu, ba tare da an ce an wata iyaka ba, wata masara ba ta shigowa ba, wata shinkafa, wani sauransu abubuwa ne wanda mu kan kanmu muna iya yin su. Kenan idan matasa suka sa kama, suka tashi gane, suka fahimci wannan abubuwan, suka bar wasu shaye-shaye, suka bar wani zaman banza, bakin gwalgwado za mu iya ci mu burin mu, kuma za mu iya riƙe kanmu da kanmu, za mu iya ci da kanmu, har za mu ci da wasu ƙasashe ma wanda suke makwabtan mu. Bisa kan wannan abubuwan ne muka samu muka tattauna zancen harka abin da shahi aikan hannu, abin da shahi karatu, abin da shahi kuma zancen koyar da aiki, zancen ba matasa aiki. Ka bisa kan wannan abubuwan mun samu mun tattauna, an ba mu hanyoyi da dama, tunda kamata a ce dan Nijar ya tashi kankan shine zai ba wani aiki, ba sai ya nemi wani ya bashi aiki ba. Kenan idan dai muka tashi muka lura muka fahimta, kowa ya samu kirkiro sabon fasa'o'i dan na kan shi, za mu iya kawo sauyi da dama. Kenan abubuwa da dama muke jira daga matasa yan uwanmu. Kenan ya kamata mu tashi mu fahimta, mu kawo gudunmuwanmu, mu tashi mu fahimta, mu jajirce tsaye, mu yi tsaye tsayin daka, mu kama aika da kanmu, ba sai mun tsaya ba wani ya kawo mana ɗauki, wani mai hannu da shuni ko wasu abubuwa. Su kan wannan abubuwan ne musamman mu ƙara mana goyon baya bakin gwalgwado, kuma insha Allahu za mu ci gaba da wannan ayyuka.
Sai kuma wato wannan sanarwa ta majalisar ceton ƙasa wato ta CNSP wato suka fiddo a jiya, wato zan baku a taƙaice kafin kuma a ji cikakkiyar wato da maraice a bakin wato abokan aikinmu. Inda majalisar ceton ƙasar take sanar da cewa wato duk da wato dangance ta fitar da sanarwa ne dangance da wannan take-take wato na ƙasar Benin dangance da wato fitar da man fetur da ya bi ta gaɓar ruwan na wato Benin domin sai da shi a kasuwar duniya. Inda wato kakakin majalisar ceton ƙasar ya sanar da cewa duk da irin yarjejeniyoyi da aka kulla a tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar ta Benin da kuma ƙasar Benin da wato kamfanin da ke kula da haƙowa da kuma wato dakon wannan man fetur da kuma wato loda shi zuwa kasuwar duniya, da kuma ƙasar Benin da kuma ƙasar Nijar da kuma kamfanin wato ƙasar Benin na nan na ci gaba da take-take wato na kawo tarnaƙi a game da wannan aiki, ba don komai ba wato domin kawai ɓata wa Nijar suna da kuma hana Nijar in wato gudanar da wannan aiki cikin wato nasara.
Wato kakakin na CNSP dalla-dalla ya bayyana irin yarjejeniyoyin da aka yi wanda ita kanta Benin ɗin wato ta sa ta yarda kuma ta sa hannu a kansu, amma kuma take nan tana tattaka wato waɗannan dokoki bisa umarni na wasu ƙasashe wato na duniya daban. Saboda haka wato kakakin na CNSP ya tabbatar da cewa ƙasar Nijar dai tana nan akan bakanta, za ta yi biyayya ga waɗannan dokoki wato na yarjejeniyoyi da suka kulla a tsakaninsu. Saboda haka wato Benin in ta shiga taitayinta, kuma ya bayyana cewa wato kamfanin da ke kula da haƙo da wannan man fetur da kuma dakon shi zuwa gaɓar tekun na Benin da kuma fitar da shi kasuwar duniya za kamata ɗauki dukkan matakin da ya dace domin ganin wato an warware wannan matsala. Ya bayyana dalla-dalla irin tarnaƙin da ƙasar ta Benin ta kawo. Da farko dai an kori wasu wato wakilan ƙasarmu da za su sa ido dangance da lodin wannan ɗanyen mai domin fitar da shi, wato lodi na farko kenan. Na biyu kuma gaba ɗaya ma wato wakilan namu ne aka kama su, wato aka yi wani waje da su wanda ba a san inda aka kai su ba na wasu 'yan awanni, kafin kuma a zarge su da cewa sun zo ne domin tada zamna tsaye wato a ƙasar ta Benin, babu gaira babu dalili. Saboda haka wato su dai suna a matsayin su, kuma wato kamfanin da ke kula da haƙo da man fetur ɗin ya kamata ya sa baki wato ɗauki dukkanin matakin da ya kamata don ganin wato ya warware wannan matsala. Kaɗan kenan daga cikin irin wato sanarwar da wato CNSP ɗin ta fitar. Yanzu kuma sai mu je jihar Damagaram, musamman gundumar Tasker, inda al'ummar na Tasker suka gudanar da wani taron gangami, a ƙarshe suka fitar da wata sanarwa. Abokin aikinmu a yankin Damagaram, Hadiza Yakuba, ta aiko mana wannan ƙarin bayani.
Shi dai wannan zaman taro da ya haɗa dukkan ɗokacin masu faɗa a ji na departamentin Tasker, kama tun daga ƙungiyoyi na malamai, na farar fulla, na matasa da dai sauransu. Sun yi shi ne domin fitar da wata sanarwa ta kawo goyon bayan su ga magabatan ƙasarmu, a sahun gaba shugaban majalisar ceton ƙasa. Bugu da ƙari shugaban ƙasa Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Dukkan su wa'innan wakilai a bayanin da suka yi albarkacin wannan haɗuwa sun yi kira ne da babban murya ɗaya bayan ɗaya na kama ma magabatan ƙasar nan cikin irin fafutukar da suke yi ba dare ba rana don kawo sabon arziki a wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. A cikin sanarwar da suka fitar albarkacin wannan zaman, Sayyadina Malam Abdu ya ce mun ga irin ƙoƙarin da wannan gwamnati ta majalisar ceton ƙasa ke yi bisa kan abubuwa daban-daban na kyautata jin daɗin al'umma da ta ma departamentin Tasker da kuma al'ummata. Don haka mu jama'a na Tasker cikin jin daɗi da murna muna farin ciki tare da zama tsintsiya maɗarminki ɗaya. Ebi Tahir, shugaban kwamitin, ya fara da cewa.
Mun gode, mun ji daɗi, kowa ya zo wuri su ce. Wannan mu ci gaba, mutane su zo daga nesa da kusa da 'yan gari, duka mu ji daɗi, har da autorité duka mu ji daɗi. Allah ci gaba, mu riƙe kasa mu, mu tada darajar mu na Tasker, mu ci gaba. Don Allah ku yi haƙuri jama'a, shine ina son gaya muku ne.
A lokacin da ya ɗauki magana, prefe na departamentin Tasker ya yi amfani da wannan dama inda ya jinjina ma wannan kwamiti game da niyyar da suka ɗauka, kafin daga bisani ya kai musu gaisuwar magabatan ƙasar nan. Mu bayyana muku da cewa a ƙarshe kwamitin ya shirya karatu na Alkur'ani da sabka tare da yin addu'o'i ga ƙasarmu da fatan Allah ya sabko mana alheri, samun zaman lafiya mai ɗorewa da damana mai albarka. An yi amfani da wannan dama inda aka yanka raƙumi don yin sadaka. Ƙarshen rahoton kenan daga nan Damagaram, Hadiza Yakuba zuwa ga sashen Hausa na Muryar Sahel.
A gaida Hadiza Yakuba. Da kuma saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata da waɗannan labarai, sai kuma sanarwar da muke ɗauke da su. Darakta janar na Caisse Nationale de Sécurité Sociale ke sanar da dukkanin masu ɗaukan fansho da sauran alhakai wato a Caisse ɗin, a ƙoƙarin su na ƙara inganta sha'anin aikin su na biya ma al'umma buƙata. A yanzu za a dinga biyan fansiyon da sauran wato alhakai na jama'a ta hanyar wato kamfanin wato harkokin kuɗi wato na Nita da kuma bankuna da wanda shi kanshi mai ɗaukan kuɗin zai zaɓa da kanshi. Saboda haka wato ƙa'idodin da dokokin wato su ne: masu ɗaukan fansiyon da wasu alhakai wato na watanni 3 wanda aƙalla ya kai jika 150 Wato za a biya su ne a Nita, wato duk a inda suke zamne. Sai kuma masu ɗaukan fansiyon da kuma wasu alhakai da ke zamne a gundumomi banda gundumar Konni da kuma Arlit da kuma sauran wato wasu ƙauyuka, su kuma za a biya su ne ta hanyar wato gishe na Nita. Kuma wato duk wato koda kuɗin nasu ya kai nawa ne, wato kacokan za a biya su a Nita ɗin. Sai kuma masu ɗaukan fansiyon da ko kuma wasu alhakai a kes ɗin wato na wato da suke cikin jihohi, cewa da chef-lieu de region, wato da kuma cikin gundumomi wato na Arlit da kuma Konni, su kuma za a biya su ne wato a koda kuɗin nasu ya wuce jika 150 ne wato na sefa, su ma za a biya su ta hanyar wato banki wanda su da kansu ne za su zaɓa. Kuma wato za a soma biyan ne wato na wa'adi na biyu, cewa da deuxième trimestre, tun daga ranar wato 11 ga watan Juin innan wato shekarar 2024, wato ta hanyar Nita ɗin da kuma sauran bankuna. A ɗaya hannu kuma darakta janar na Caisse Nationale de Sécurité Sociale na gayyatar ko kuma na kira ga dukkanin masu ɗaukan fansiyon da kuma wato wasu alhakai da abun ya shafa wato ake biya ta hanyar Nita, wato su kasance a wato dukkanin Nita mafi kusa da su ko kuma wato mafi kusa da gidajen nasu. Sai kuma wato wannan sanarwa daga kamfanin wato samar da ruwan sha wato NDA, wato da yake sanar cewa dangance da zuwan wato jajayen ruwa ko kuma ruwa masu dauɗa a tafkin ko kuma ce kogin Niger, wato ma'aikatar mai kula da samar da ruwa ko da tace su da kuma raba su da sanar da aukacin al'ummar Yamai da cewa sun soma wani aiki na tsabtace wato wannan ruwan da kuma inganta kayayyakin aikinsu tun daga ranar 7 har zuwa 17 ga watan Juwan shekarar 2024. Saboda haka za a fuskanci tangarɗa abin da ya shahi wato rabon ruwan a unguwanni daban-daban wato na Yamai, musamman ma unguwar wato Kubiya, Francophonie, Kwaratagi, Bobiyal, Arewacin Feso, Lazare, Ɗanzama, Kwara da Cité Chinois da Bani Zumbu ta biyu da Gudal da Losagungu da Gabagura da Tondibiya da kuma zone in wato unguwar wato ofisoshin jakadanci da kuma unguwar Yantalaba da Koira Kano da Plateau da Rekazama da Riyadh da unguwar Dar es Salaam da Bani Kubai da Bukkoki da Kuronor Soni Aliber wato da Karce Abidjan da kuma garin wato Gari College da wato College Mariama da Deuxième Arrondissement da Ɗangawo da Jangwarzo da Wadata da Cité Faisal da Poudrière da Bani Zumbu ta biyu da unguwar Tallage da Aeroport da Nouveau Marché da Terminus da Haro Banda da Gamkale da kuma unguwar Peyiba. A ɗaya hannu kuma suna tabbatarwa al'umma da cewa ma'aikatansu suna aiki ba dare ba rana domin ganin an ciyo kan wato wannan matsala. Saboda haka suna neman ahuwa ga abokanan aikin nasu, wato musamman abokan hulɗar nasu, a game da wannan tangarɗa da kuma kyakkyawar fahimta da suke musu a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Farin cikin kasancewa da ku a shirinmu na rana. To kahin labaran, ga sakamakon ruwan sama da aka samu daga jiya zuwa wayewar sassa na ƙasar mu. A jihar Tawa, a Ilela gidan gona milimita 2.8, an samu milimita 23 a yamma. A Goba milimita 31, an samu 42 a Ruguzum. A Damu milimita 4, an samu 14 a Jinginis. A Kosori milimita 21, an samu 39.6 a gidan Karo. A Subu milimita 10, an samu milimita 8 a gidan Kosori. A Gindi milimita wato 16, an samu 16 haka a Tambas ta biyu. A Tajaye Sedantar milimita 7, milimita 16.7 a Kwalkwali.
A Tunga Sadi milimeta 11, milimeta 9 aka samu a Nadara ta ɗaya. A Gidan Karo na biyu milimeta 48.5, milimeta 15.6 aka samu a Tambas ta ɗaya. A Gajigai milimeta 21, an samu 33 a Ƙaura. A Kosa milimeta 18, an samu milimeta 22 a Ɗan Gona. A Ba da Gishiri milimeta 5, an samu milimeta 15 a Tajaye Gidan Gona. Tajaye Nomad milimeta 13, an sa milimeta 33 a Mogar. A Kaita Gidan Gona milimeta 41. A Garhanga milimeta 23, an samu 27 a Laba. A Garado ta Arewa milimeta 26, an samu milimeta 30 a Wansala Kelgaris. A Kimbabatan milimeta 4, milimeta 23 a Ibohaman. Tamaske milimeta 2, an sa milimeta 44 a Hero CSE. A wato Dumbula CSE milimeta 25.4, an sa milimeta 12 a Kalbo. A Bagaruwa Service Technique milimeta 12.4, milimeta 7.2 aka samu a Tambuda. A Tabuda. A Wakazuwa milimeta 18.7, milimeta 5.7 aka samu a Mai Faɗi. A Gawo milimeta 10, an sa milimeta 1.8 a Marake. A Dinkin milimeta 4.5, an sa milimeta 10 a Sarakat. A Faska Bahago milimeta 18.4, milimeta 3.8 aka samu a Sahiya. A Agaya milimeta 7, an samu 6.4 a Maidaza. A Kambinawa milimeta 2.8, milimeta 2.2 a Ɗan Dutse. A Raya Sabo milimeta 16, an sa milimeta 10 a Amadudu. A ma'aikatar gidan gona ta Tawa milimeta 14.5, an sa milimeta 13.1 a Hotel de Ville na Tawa. A hilin jirgi Tawa milimeta 13.1, an sa milimeta 17.2 a Kwalloma. A Funkui milimeta 10.8, an sa milimeta 5.2 a Bambai CSE. A Tallali milimeta 15, an sa milimeta 22 a Bagga CSE. A jihar Tilaberi milimeta 1.3 aka samu a Gotai Gidan Gona. A Kwankwara milimeta 3.5, an sa milimeta 8 a Kosoramai. A Atakwarmai milimeta 8, an sa milimeta 1.5 a Kakasi Amiru Windi. Wannan shine sakamakon ruwan sama da aka samu tun daga jiya zuwa wayar sassa na ƙasar mu.